Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Fadar shugaban ƙasa ta musanta zargin tsohon gwamna Nasir Ahmad El-Rufa'i da ya yaɓa wa shugaba Tinubu da cewa ana neman samar da tsarin da zai yi mulki har wa'adi uku a Najeriya. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta ce tana nan tsaye kyam akan matsayarta na nuna goyon baya ga tsare-tsaren ciyo bashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda dai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Alhaji, ba jam'iyyar adawa ba, ba ta gwamnatin ba ma, ba ka bambance wa'anda ma ya kamata a ce ma ka dafa.
Ai ni da in je APC gwamman je dogon gida shekara 1 prison.
Ka je tsakiyar Tudun Wada ka ce zaka zagi Aminu Hamisu, sai an karɓe ka hannun yara, balle shi uban tafiyan.
Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abba Mika'il Dandamu ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Fadar shugaban ƙasa ta mayar wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i martani akan kalaman da ya yi na sukan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatinsa. El-Rufa'i ya caccaki gwamnatin ta Tinubu ne a lokacin da ya karɓi bakuncin Alhaji Atiku Abubakar a gidansa da ke Abuja, da ya je domin jajanta masa akan harin da aka kai masa lokacin taron su na ADC a Kaduna, inda ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta fi zama barazana ga demokuraɗiyya akan mulkin soji da aka gani a ƙasar nan. Sai dai wannan zargi da tsohon gwamnan ya ɗora wa gwamnatin Tinubu da sauran wasu zarge-zarge ba su yi wa mabiya gwamnatin APC daɗi ba, ganin yadda suke fitowa da kalaman kariya kamar yadda muka gani ta cikin wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasar na musamman akan yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, inda ya musanta zargin 'yan Rufa'in da ke kirarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na neman miƙe ƙafa a bila har zuwa wa'adin mulki uku, batun da Onanuga ya ce ba su da makama balantana tushe. Ga duk mai bibiyan siyasar ƙasar nan dai tuni ya ji yadda ake samun zazzafar cacar baka tsakanin hadiman gwamnatin Tinubu da mutane irin su 'yan Rufa'i da ke nadaman bayar da gudunmawa wajen kawo wannan gwamnati, duk da yake su ma ba su sha ba a wajen 'yan siyasa da talakawa da ke ganin sun yi yadda suka so a lokacin da ludayin suke kan dawo. Sani Sa'adu Sofe uban fansarna ya ce ire-iren mutanen da a yanzu ke nuna adawa da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu babu irin cin kashin da ba su yi wa al'umma ba a lokacin da suke kan madafun iko. A don haka yanzu talakawa sun fara dawowa hayyacinsu.
Na ga maka talaka sun fara dawowa rakiyar wa'annan da suke yunkurin wai haɗewa wai su ƙirƙiri wata sabuwar tafiya. Dukkan su fa ba wanda bai riƙa wani mukami na gwamnati ba. Kuma wa billahi lazi la ilaha illa huwa ba wani daɗi da talaka ya ci a wannan tsari nasu na gwamnati da suka yi a baya. Shi yasa talaka ya dawo rakiyar su. Alhaji, ina ganin su a Facebook suna ta zage-zage, suna ta tsinewa talaka, wai talakawan arewa mutanen banza. Kuna zagin mutane kuma a haka ne za ku ce za ku nemi ƙuri'arsu a 2027 su zaɓe ku, bayan kuma ba mutunci tsakaninku da talakan. Talaka abin zagi ne? Ba dimokuraɗiyya ake ba, abin mutum yi ra'ayinsa. Kuma dukkan hujjojin da suke kawowa na ƙalubalanta APC wallahi ƙarya ce, yaudara ce. Ku ce wai a shekara 2 wai Tinubu zai karya arewa, wai ya kai muhimman aiki a kudu. Tun da lokacin da aka ba da 'yancin kai zuwa yanzu kusan shekara 35 zuwa 40 'yan arewa ne suke mulkin Najeriya. Ba su yi mata ginin da a shekara 35 ba, ba za a iya karya ta ba a shekara 2. Sai yanzu, sai in kuna so ku yaudari jama'a sai ku kawo ƙabilanci da ɓangaranci.
Ku sanya a tafiyar siyasa domin ku cimma muradunku. Alhaji, talaka ya riga ya gane su fa. Ka saurara ka ji maganar tsaro da kake magana a arewa, tun da abin da ya kama daga Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Niger, duka fulanin nan da ke garkuwa da mutane suna kashewa haifaffun gurin ne. Alhaji, duka mu ne. Idan za mu gaya ma kanmu gaskiya, babu wanda ya fi kusa da talaka irin sanata, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha. Wane yunkuri kuka yi don ganin cewa sun kai kukanku an samar muku tsaro? Ko ba nan suke siyo tsofaffin motoci da babura ba su zo suna raba muku in sun samu kuɗi daga Abuja, kuna helin, kuna posting, kuna jin daɗi? Ba za ku mayar musu ba ku ce ba abin da kuke so illa a daina kashe mutane a arewa? Ku gani in ba su tashi tsaye wannan matsalan ta kau ba. Ai su ma 'yan kuɗin jajirtattun wakilai suka mora waɗanda suke tashi suke kai kokensu. Da wuya ka ji sanata ko rep a kudu ya sai keken ɗinki ko me ya je yana raba wa mutane. Wallahi sai dai kai musu abubuwan da kowa zai amfana. Amma mu nan mun zama mabarata. Alhaji, ba jam'iyyar adawa ba, ba ta gwamnatin ba ma, baka bambance waɗanda ma ya kamata a ce ma ka dafa. Yau ina adawa?
Sufi uban fansarna. To sai dai kalaman na Sufi na zuwa ne a yayin da Majalisar Wakilan Najeriya ke faɗi tashin wanke kanta akan labarin nan da ya yamutsa hazo da ya yi nuni da ta yi ƙorafi akan ciwo bashin Bola Ahmed Tinubu. Yayin wani taro a Abuja, shugaban Majalisar Wakilan Honorable Tajuddin Abbas ya ce majalisar tana nan tsaye kyam akan bakarta na mara wa tsare-tsaren karɓo ƙasar nan bashi da gwamnatin Tinubu ke yi, bisa yaƙinin yana ɗaukan matakan ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Daga wannan ne kuma za mu dawo jihar Kaduna, inda ake ci gaba da samun musayar kalamai a tsakanin 'yan siyasa da ke gogoriyan kare iyayen gidansu na siyasa. Mu fara da kalaman Maryam Hassan da aka fi sani da Maryam Mai Rago, da ta shigo domin mayar da martani ga Malam Lawal Mai Gas da ya taɓa uban gidanta Hamisu Abubakar Mai Rago. Maryam, wacce ya ce halaliyar jam'iyyar PDP, ta kalubalanci Malam Lawal Mai Gas da ke tantamar kafasitin Hamisu Mai Rago.
Watan har kullum ni a siyasa mun ɗan yi shekaru, kuma muna gaya wa ƙannanmu da 'ya'yanmu in za su yi magana su dinga bincikawa. Malam Lawal mai fetur da gas, in kana so kai magana akan Isu Hamisu Mai Rago, ka zo ka tambayi tsofaffin tafiyan Isu Hamisu Mai Rago. Na farko, da ka ce ko mutum biyar bai ɗauka aiki ba, ka shiga Tudun Wadan, ina ga sai ka manta takalmin ka wurin. Na biyu, da ka ce Isu Hamisu bai taɓa taimakon wani ba, a PDP an taɓa bashi acting publicity secretary har Uduaga. Ni na je convention din Governor Uduaghan shine chairman committee dinmu. Duk da ya ce a introduction kowa ya tashi Kaduna, kowa ya Uduaghan ya ce a wetin dey happen for this Kaduna? Kaji ɗaya. Na biyu, in baka san Naziru ba, Allah ya ji kanshi da rahama, ka je Riga saka tambayi waye Honorable Naziru. Ya rasu, yana rasuwa da Isu Hamisu ya je ta'aziyansa, ya ce matar shi ta gama makaranta ne? Aka ce eh, ta gama, ta gama NYSC ɗinta kenan. Ya ce a bashi takardunta. Sai yan uwan suka ce tunda za ta yi takaba, ga na kanin, in ta gama takaba sai a bata aiki. Kaji biyu. Na uku, akan withdrawing din da Mai Rago yayi, Isu Hamisu ba wai an je zaɓe da shi da Makarfi bane. Withdrawing yayi, sai da ya kira mu Arewa House ranar mun yi kuka kamar ranmu zai fita akan Isu Hamisu. Don haka dan ka ce farin jini a wajen Isu Hamisu, ka je wajen mai gida Makarfi ka tambaye shi. In ka je campaign ba ganin posters ɗin Isu. Sai da muka shiga wani gida a Birnin Gwari, na ce ai posters ɗin Isu suna cikin gida, mata duk sun linke shi a ɗaki. Ka tambaya da kyau ka ji. Isu Hamisu withdrawing wa Makarfi yayi saboda an samu sasanci, kuma Baba Atiku shi ya sa shi wannan withdrawal din. Ka je ka tambayi Oga Makarfi. Sai maganan Baba Atiku. Baba Atiku baka isa ka shiga tsakanin shi da Isu Hamisu ba, saboda Isu Hamisu ɗa yake a wajensa. Kuma shin wai idan Isu Hamisu zai je gaida Atiku sai da kai zai tafi, ko kuma sai ya nemi umarninka? In za ku magana ku dinga tauna don girman Allah. Siyasa ba hauka bane, ba taɓa zama hauka ba. Ni Maryam Hassan da nake maganan nan, Isu Hamisu shi ya training ɗin 'ya'yana su huɗu single handedly. Gidanmu ya gobara, Isu Hamisu ya gyara min gidan ubana. Isu Hamisu yanzu haka akwai mutanen da suke kwance ba su da lafiya, time from time, saboda ya sani ya yadda da ni, in ya ce min kai naira nan, ya san nairan zan kai, don sai na tura mai receipt. Duk mutanen da ba su da lafiya, time from time zai aiko min da kuɗaɗen da zan tuttura musu accounts ɗinsu. Shi Isu Hamisu siyasan shi ba ta hayaniya ba ce. Kuma ka je ka tambaya da kyau, ko da Isu Hamisu ya fito takara, mawaki wannan in yi waƙa akan Isu ya kawo, idan Isu ya sa ya ji da zagi ko da zambo, zai ce mawaƙin ya ɗauki abin shi ya tafi, ba nashi bane, saboda shi gidansu ba a koya mai bambadanci ba. Kai ba Isu ba, Aminu Hamisu Mai Rago kanshi, ka je tsakiyar Tudun Wada ka ce zaka zagi Aminu Hamisu, sai an karɓe ka hannun yara, balle shi uban tafiyan. Kuma shin Ƙarya ne abin da Isu Hamisu ya ce Nasiru El-Rufa'i ya yi a jihar Kaduna? Ƙarya ne? Ai ba ƙarya a ciki. Don 'yan jihar Kaduna ba bacci suke ba, idon suna buɗe suna kuma jin ku. Da haka ku daina birkita masu ƙaunanmu, masu son mu saboda Allah da Annabi.
Maryam Hassan kenan da ke mayar da martani akan kalaman Malam Lawal Mai Gas. To sai dai a iya cewa faɗan na cikin gida ne, domin kuwa Hajiya Maryam da Malam Lawal duk 'ya'ya ne na jam'iyyar PDP. Sai dai magana ta biyayya ga iyayen gida da shi ma Alhaji Abdullahi Bizar Barazana ya ce zafin adawa ba zai hana su yabawa inda suka ga an yi abin arziki ba, amma sai dai akwai ayoyin tambaya a ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi, domin a cewarsa akwai ƙananan hukumomin da ba su san da gwamnati ba a jihar Kaduna.
Na yi korafi ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani akan titin Bakin Dogo da na Fanteka da na asibitin yara. To komai za ka yi a duniya ka yi adalci, mu ba mana siyasa ta mahaukata ba ne. Uba Sani, na ga aiki, na bi Bakin Dogo yau, na ga an ci gaba da aikin. Asibitin yara ma ana aiki, zan ce maka well done. Amma fa ba a nan gizo ke saka ba. Ƙananan hukumomi guda 23 na jihar Kaduna, Kaduna South ita ce koma baya. Amma na sani haka, kwamishina na Ministry for Local Government ya kamata ya san me yake yi, ya ringa bibiyan wannan ciyamomi. Kaduna South kaga harkar lafiya zero, harkar ilimi zero, harkar zamantakewa zero, maganan kasuwanci zero. Yanzu abin mamaki, abin kunya, asibitoci na kowane ward, wallahi na Kinkinau ko kare ba za a kwantar a asibitin nan ba.
Yanzu fa kake ba gwamna kuma ka zo kana rusa.
Ai adalci ake, ba rusa gwamna ba. Ina so gwamna ya san me yake yi ne, ya naɗa kwamiti a Kaduna South a bincika. Ciyaman ɗin nan yana ƙara ma gwamnan jihar Kaduna baƙin jini. Abu na ɗaya, ba babu ka je ka binciki ma'aikatan local government suna cikin uba, ka je ka binciki masu aikin asibiti na kowane ward suna cikin uba, kai duk wanda ke hudodi a Kaduna South na aikin local government wallahi yana cikin.
Ya aka yi ka sani kai ba ma'aikacin local government?
Ba babu aiki na ne, sai da na zagaye local government 23. Kaduna South ne take da matsala. Mai girma gwamna, muna baka shawara. Yanzu kaga kasuwar Fanteka ya je ya haɗa rigima a wannan waje na maganar shugabanci. Ba haka ake ba, ya kamata komai za ka yi kai adalci.
Wannan ba sha'anin ƙungiya ba ne, me za ka sako ciyama a ciki?
Ni wallahi duka ban san su ba, shine shugaba sai ya kira su ya ji ba'asin su. Gwamna na gyara layi, wannan yana rusa shi. Mai girma gwamna, ka bi a hankali. Wannan shugaban karamar hukuma Sadiq Mamman Lagos ya kamata ka san me kake yi. Kaduna South ba wani ci gaba na naira ɗaya.
Ko dai kana adawa da shi ne?
Ba wallahi ni ba a fuska ma ni ban san shi ba. Ni ba na magana ba akan ciyaman. Ai ciyaman ƙaramin kwano ne, ana magana gwamna ne da shugaban kasa. Wallahi ka tambaya, ni ban magana akan wani ciyaman, amma na lura ne zai dilmiyar da Kaduna South. Ka duba abin da ya faru da kansiloli, waya dakatar da kansiloli, alheri ƙarya ne?
Laifi suka yi.
To kaga wannan muna zargin ma yana tare da tsohon gwamnati ta Nasiru El Rufa'i ne.
Sai su je su yi wa jam'iyya maƙarƙashiya.
Taimako ƙarya ne? Uba Sani ba dan PDP bane? Lokacin PDP mun ba su kwamishina, mun ba su tsaye. Kai siyasa ake ba addini bane, taimako ake yi. Dan an taimaki mutane sai ka dakatar da su. Mai girma gwamna, wallahi ka bi a hankali, in ba ka ba wannan ciyaman na karamar hukumar mu wallahi zai dilmiyar da kai.
Siyasa babu amana.
Ai wannan to ai ya ci amana ne ma. Asibitoci ba na
Ba amanar jam'iyya suka ci ba, suka je suka karɓi kayan wani.
Alheri ba ƙarya bane. Tinubu yana taimakon 'yan jam'iyyar PDP, Uba Sani yana taimakon 'yan jam'iyyar PDP. Ai ba addini bane, amma ina son tabbatar maka Uba Sani wallahi ciyaman na karamar hukumar mu, ko da ke daman sabon yankan rake ne, ai bai san aikin baka ɗauko shi aka kawo shi.
Wataƙila ba da zuciya ɗaya aka taimaki kansilolin ba, ana so a yaudare su.
A'a, ai ita PDP jininta na taimako ne. Maganan asibitoci, ma'aikatan local government suna cikin hukuma, musamman na Kano South, ya kamata a ɗauke shi a nuna mai me ake nufi da ƙaramar hukuma.
Kana yaba gwamna ko dai zaka bi shi ne?
A ai ni da in je APC gwamman je dogon gida shekara ɗaya prison. Ni dan siyasa ne mai aƙida, mai adalci.
Alhaji Abdullahi Bizar Barazana kenan ɗa halaliyar jam'iyyar PDP. Daga kalaman Bizar ɗin kuma muleka ƙaramar hukumar Igabi, inda jirgin tallafin Honorable Aminu Zaria ya sauka a hayin Malam Bello da gidauniyarsa ƙarƙashin jagorancin Dr. Bashir Musa Rigasa ta koyar da sana'o'i daban-daban a yankin na hayin Malam Bello da ke Rigasa, inda a nan ne ma muka jiyo mai gayya mai aiki Honorable Aminu Zaria na faɗin wannan tallafi da yake yi ba siyasa ba ce, aiki ne na alkhairi da ya ɗaukar wa kansa.
Na rantse da Allah, duk abin da na sa kaina nake yi a yanzu kan taimako, wallahi ba siyasa ba ne. Wani abu ne wanda wajibi ne in yi shi, saboda yau idan Allah azurta ka ya baka nauyi wanda idan ka mutu sai ya tambaye ka yaya ka zauna da talakawa a duniya. Kuma ko ba komai ba, ni ba kowan kowa ba ne, amma ni aminin gwamnan jihar Kaduna ne. Kuma babu wani mukami da ya fi wannan aminin gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Ko kana so na ko ba ka so na, ƙarya ne ka ce aminin Zaria ba aminin gwamnan Kaduna. Ji ba da ganin ni a maraya da taso, ba ni da uwa, ba ni da uba, yau gurin shekara 50 na rasa su, amma kuma Allah Bai bar ni ba, ban lalace ba, yau gashi na zama wani abu a ƙasan nan. To ya zama wajibi ne ni ma in waiwaya in ga wa'inda suke da rashin dama iri na matasa, su ma in musu, saboda gobe su ma su ma wasu na bayansu. Shi yasa Aminu Zaria Foundation take da ƙudirin yin ma talakawa, marayu da marasa galihu irin wannan tallafi. Saboda haka muke kira ma dukkanmu da muke nan, Uba Sani alkhairi ne a gare mu. Kuma wallahi kullum ina faɗa, idan na ce alkhairi ne, wallahi ba wajen yana abokina bane. Wallahi inda ba yi abin kirki, wallahi zan faɗa. A wannan gaba ne nake so in ce a wayannan aikin hannu da aka koya, mun yi tanadi ga wayanda suka nuna hazaƙa, wanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku. In Allah ya ji, a wannan taro za mu ba shi coordinator din Bashir, za mu ba shi kuɗi da zai ba su. Wanda ta yi na ɗaya akwai abin da za a bata, wanda ta yi na biyu akwai abin da za a bata, wanda ta yi ta uku akwai abin da za a bata.
Bayan kalaman na Aminu Zaria, su ma wasu cikin waɗanda suka amfana sun mika godiya kan tallafawa rayuwarsu.
Sunana Zainab Dahiru, na fito daga bangaren girki ne. Ya Allah Ubangiji, kama Dr. Bashir daraja da kima da daraja, Allah ka bashi abin da yaka nema duniya da lahira. Aminu Zaria, Allah ya karɓo kujerar sanata ya baka dan hasken mulkin manzan Allah. Girma gwamna Uba Sani, ya Allah ya taimake ka, wallahi kayi abin da duk a garin jihar Kaduna wallahi ba a taɓa yi ba. Kuma mun gani a ido, a aikace, ba a baɗini ba. Wallahi muna so ya ci gaba da maimaici, ba ma sau huɗu ba.
Da alheri, Allah ya ƙara buɗe abin da kake nema, Allah ya baka. Sanatan nan da kake nema, in Allah ya da zaka samu, Allah ya dafa maka. Muna alfahari da wa'annan iyaye namu mata da suka jajirce mana akan mu koyi sana'a.
Godiya ga Dr. Bashir wanda shi ya kawo mana wannan ci gaban namu hayin Malam Bello Rigasa Kaduna. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Baya goya marayu, uban masu uba, wato farar aniya, wato Dr. Aminu Zaria. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sunana Ibrahim Musa Sojar Gasa. Yau mun gode ma Allah subhanahu wataala ya kama ranar da muka yi wayannan ɗalibai. Da wayannan ɗalibai sun koyi sana'a daban-daban, akwai sana'a makeup, tailoring, catering, a baya. Kuma alhamdulillah wayannan mutane kowa ya fuskanci abin da aka koya mashi kuma ya iya. Kuma sun yi godiya ga shi Dr. Uba Sani da shi Aminu Zaria, sun godiya, Allah ya saka masa alheri, kuma abin da suke nema Ubangiji Allah ya ba.
Wasu kenan cikin waɗanda suka amfana da tallafin gidauniyar Honorable Aminu Zaria. Daga Igabi mu koma cikin da ƙungiyar Capacity Movement ta shirya taron tattaunawa da jama'ar ƙaramar hukumar tare da ƙaddamar da shugabanninta a mazaɓar Rido, wanda dandazon al'ummar Cikun suka fito kwansu da kwarkwata domin nuna goyon baya ga wannan ƙungiya ta Capacity Movement. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Shehu Sani Sado ya nuna jin daɗinsa da godiya kan yadda aka ba su goyon baya da kuma irin tarbar da aka yi masu, inda ya tabbatar masa da cewa ƙungiyar Capacity Movement tana tare da su 100%.
Iyayenmu mata da kuka taru wannan wuri, gaskiya ina cikin farin ciki. Taron ya nuna cewa taro ne na amana. Kun fara a sa'a tunda kuka ba mu goyon baya na cewa za ku yi wannan tafiya ta Capacity Movement. Ina tabbatar muku da cewa 'ya'yanku na cikin wannan tafiya. Akwai shi Vice Chairman National, shi Mr. Yabo, sannan ga shi Mr. Vincent. Idan kuna da kuka, ku ba su su kawo mana.
Bayan jawaban na shugaban ƙungiyar ta Capacity Movement, su ma wasu daga cikin waɗanda aka kaddamar a matsayin shugabannin ƙungiyar a ƙaramar hukumar Cikun sun yi bayani. Amma kuma mu fara da kalaman sakataren ƙungiyar ta Capacity Movement na ƙasa, Dr. Bashir Umar Muhammad.
To, alhamdulillahi, yau mun je mun kafa tarihi ne. Karo na farko mun je mun kaddamar da ainihin shugabannin wannan ƙungiya ta Capacity Movement Project a ƙarƙashin karamar hukumar Chikun Local Government. Jama'ar karamar hukumar Chikun kwansu da kwalkwatarsu sun fito sun nuna mana soyayya, sun nuna mana ana tare. Ba mu da abin da za mu ce masu, domin duk kalmar da za mu yi amfani da ita ba za ta iya bayyana ainihin farin cikinmu ba dangane da irin wannan tarba da suka yi mana.
Yabo Chris Ifrin ni ne Deputy National Chairman, Capacity Movement Project. Mun zo ne muka duba, muka tantance su waye za su idar da manufofinmu, za su mana wannan aiki tsakanin su da Allah. Tuhuru ba wai sai an ba su kuɗi ko wani abu ba, za su yi mika kansu da yardan zuciyarsu su yi wannan aiki. Ta haka ne muka zaba wayanda suka zama shugabannin Capacity Movement.
To ya kuke ganin wurin karɓuwar mutane a cikin local government na ƙungiyar Capacity Movement? Kuna ganin cewa wannan ƙungiya za ta karɓu a nan cikin local government?
Ai cikin dama ita a shirye take kowane lokaci. Karbuwa, alhamdulillah.
Sunana Vincent Sale Irimiya, ni ne coordinator Capacity Movement cikin local government area, Kaduna State. Gaskiya ina ciki da farin ciki sosai. Rana ne da muna ta roƙon Allah, Allah ya ba mu nasara, kuma mun ga nasarar sa. So godiya ga Allah, an kai rana ta yau kuma komai yana da kyau.
Ya za ku yi wurin sauke wannan nauyi da aka dora muku?
Da izinin Allah kuma da capacity namu, insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu kai capacity kowace lungu a cikin local government.
Har yanzu bai ansa wannan takara ba. Ina ganin za ku yi capacity ne da har za ku janyo shi har ya zo ya amsa wannan takara.
Ai mu a wurin mu ma ya gama ansa ko, kuma mu mun ba da gaskiya zai ji kukan mu ya ansa wannan position din.
Wasu fa sukan tura mota fa ta bare su da hayaki, ba ku tsoron haka?
A ba mu tsoron kowa. Capacity mun siya, duk wurin da mun je mukan faɗa, kada ma wani ya yi tunani zai kawo wani su zo.
Suna Alheri Baba, ni woman leader ne, Capacity Movement Project. Gaskiya na ga haske kuma na tabbata za mu samu nasara.
To me kuka hango a wannan tafiya da har kika shiga kika ansa wannan mukami?
Da shike mun shiga wurare.
Kun ga capacity?
Of course.
Wasu kenan cikin waɗanda suka karɓi shahadar kama aiki a matsayin shugabannin ƙungiyar Capacity Movement a ƙaramar hukumar Chikun.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne za mu ja labulen shirin a wannan rana a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mika Ali Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.